Yanzu ku duba inda aka fi samun matsala yanzu, ba kamar jihohi guda uku. Na farko in ka kira Zamfara, sannan ka kira Katsina, sannan ka kira wa Sokoto. Wannan guraren ana hasashen idan ba a yi abin da ya dace ba, ana hasashen cewa ko shakka babu nan gaba sai 'yan bindiga sun ƙwace jihar gaba ɗaya. Yo, idan 'yan bindiga kuma suka ƙwace wayannan jihohi guda uku, to babu kuma sauran fawa a arewa, ma'ana babu sauran mu kenan. To kaga dole malamanmu da 'yan siyasanmu masu kishi, uwa uba sarakunanmu, an fahimta, uwa uba wa sarakunanmu. Sati 2 da suka gabata na yi magana game da ɗauke ɗalibai da aka yi, huduba da na yi a daidai, ɗauke ɗalibai da aka yi a jami'ar wa Zamfara ko? Kuma mun aika saƙo zuwa ga gwamnan Zamfara game da wannan mataki da ya kamata ya ɗauka da kuma mataki da ya kamata a ɗauka don daƙile abin. Mu abin da yake ba mu mamaki game da tsaron Najeriya, tun jiya abu ɗaya ake maimaitawa, shine ba za ka taɓa ganin inda sojoji suka je suka kai hari don ganin sun kai wa 'yan bindiga samame ko kuma sun je sun kama ko sun kashe. Sai dai bayan 'yan bindigan sun zo sun yi ta'asa, sannan kuma a biwa 'yan bindigan ana neman wai a kwato waɗanda aka kama. Wannan ba zai zama abubuwa na hujja game da cewa an shirya a kare mutane ba, ba zai taɓa zama ba. Yasa idan muka duba wannan mas'ala, ka kalli jihar Zamfara, ita ce babban misalin da zan baka kafin in jiyo kan sarkin musulmi. Jihar Zamfara da aka yi wannan abin, kar ku manta, wanda yake ƙaramin ministan tsaro a yau shine tsohon gwamnan jihar wa jihar Zamfara, shine Mutawalle. Ko ba shi ba ne? Shine. Wanda yake gwamna a yau, ya sunan shi? Daudawa. Shine Dauda ko? A ba ku san sunan gwamnan jihar Zamfara ba? Dauda Lawal ba? To ko ka san cewa yanzu tsakanin Dauda Lawal da Mutawalle ba a shiri? Ba sa shiri da junansu? Amma ba sa shiri da junan shi, shi wannan yana gwamna, wancan kuma yana matsayin wa? Ministan tsaro, wanda ake ganin cewa tsaron arewa yanzu an ba su a hannunsu, ko su yi abin da ya dace ko kuma su bari a ta kashe 'yan uwansu. Shugaban ƙasa bai da ciwon kai, bai da hasara game da wannan. Ko kun bayyana abin da kyau? Kenan idan ana so a kawo ƙarshen matsala, dole ko dai a yi abu cikin biyu, a yi ɗaya. Ko dai shi wannan Mutawallan a cire shi a kawo wanda ake ganin za su iya haɗa kai a kawo ƙarshen matsalar, ko kuma a ɗinke barakar da ke tsakaninsu. Don ko gwamna ya yi shirin abin da ya kamata, ko don wannan ɗan siyasa, 'yan siyasa ba su da imani, ko dai ya ɓata mishi siyasarsa, zai iya kawo matsala. Ke yasa tattaunawa da muka yi da wasu shekaran jiya ne ko yaushe ne muka shiga zone 7 da kai shekaran jiya ko, game da wannan matsalar, ana magana ana kawo matsalar Zamfara, wannan abin da fara hararowa. Idan kenan ana so a yaƙi da matsala irin wannan, to dole fa na farko babban abin da za ku iya yi shine ku haɗa kanku. Amma ni na tabbatar muku a cikin kallon da na yi wa abin, ba yadda za a iya kawo matsalar jihar Zamfara, don jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha yanzu matsalar tsaro. Kenan ba yadda za a iya kawo gyara cikin wannan lamarin sai an daidaita tsakanin Mutawalle da kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu, domin ganin an ɗinke barakar tsaro a arewacin Najeriya. Sai magana ta biyu, sarkin musulmi. Sarkin musulmi shine yake inda yake jagorantar al'umma na musulman Najeriya baki ɗaya. Tunda wannan abin ya faru, har yau ba mu ji abin da sarkin musulmi ya faɗa ba game da sace ɗaliban nan, kuma gashi an sake a Katsina a Dutsen Ma. Haka ne? Wannan abin ya faru. Wannan sace wanda aka yi, wallahi muna zone 7 muna zaune sai ga labari ya zo mana. Sarkin musulmi bai ce komai ba. Sarkin musulmi bai taka ya je ya kalli shugaban ƙasa ya same shi ya mishi wannan ba, ya masa magana ko korafi game da wannan matsalar ba. To ka gaya min wasu irin wakilai muke da su game da matsalar tsaron arewa. Ina magana ne game da dole a matsayinmu na masu karantar da al'umma.
Dole mu yi abin da za mu je gaban Allah mu tabbatar wa Allah cewa wallahi mun yi abin da ya dace kuma mun faɗa kuma mun fita. Amma na rantse muku da Allah, duk malamin da ya shiru kan wannan mas'alar, duk sarkin da ya shiru kan wannan mas'alar, ban tsammanin yana da amsa da zai gaya wa Allah gaban Allah ba. Wannan ba sarkin musulmi kadai ba, hatta sarakunan arewa. In dai har za a iya irin wannan abu a arewa, sarakuna ba su iya yin komai ba, wallahi rawaninsu da shi da babu duk ɗaya yake. Ba ga amfanin rawaninsu ba. Da haka kuna wakiltan al'umma ne, in bancin wannan al'umma, in ba din al'umma ba, babu wannan rawanin. Ba wannan rawanin. Da haka ba zai yi irin waɗannan abubuwan su ya faru a zauna a ja baki a yi shiru ba. Bayan ana da damar da za a iya magana kuma sako ya isa. Sai fuska ta uku. Na yi magana fuska ta farko, gwamnan jihar Zamfara da ƙaramin ministan tsaro Matawalle. Magana ta biyu, sarakunan arewa. Magana ta uku sai 'yan majalisa. 'Yan wa? 'Yan majalisa. Kake zamanin wannan saƙon baya isa, yana isa fiye da yadda kake tsammani. Sai 'yan majalisu. Har yanzu ba mu ga wata decision da 'yan majalisu suka yi ba game da wa? Game da wannan matsala. Kuma waye ne 'yan majalisun, me aikinsu? Zaɓen su aka yi. Bayan an zaɓe su, duk wani abin da kake tsammani da yake da alaƙa da mazaɓarsa da inda aka zaɓe shi, zai zo ya kawo ta majalisa, ya gaya wa majalisa, su ko majalisa su ga me za su iya yi na ɗaukan mataki. Ba an zaɓe shi ba ne kawai ya je ya makin ya yi titi a jiharsa. Yanzu ba ta titi ake ba, ba ta wutar lantarki ake ba, ana maganan abubuwa guda biyu ne: me mutane za su ci su rayu, kuma ya za a yi su rayu. Shi ake magana. Da haka ina 'yan majalisun da aka zaɓe su daga jihohi, wasu matakai suka ɗauka game da mas'alar da yake faruwa irin wannan? Ka daina ganin mas'alar nan tun tana faruwa a ƙauye, yanzu ga abin da yake faruwa. Hatta jami'ar ɗan Fodiyo an ce an kai mata hari, amma an ce me aka yi? Abinci aka ɗiba kawai, ba a ɗibi kowa ba. Amma ina majalisun da aka zaɓa wa'inda suke wakiltar mazaɓan yankunan, menene aikinsu? Wace irin mataki suka ɗauka? Wace irin decision suka kai majalisa domin a magance matsala? Ina manya-manyan malamanmu, me suka faɗa game da haka? Wani mataki suka ɗauka? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya wa inda Allahi tajtami'ul khusum. Gaba ɗayan mu wallahi sai Allah ya tattara mu kuma sai ya tambaye mu. Da haka yadda damar da muke da shi ne muke gani ya dace mu faɗa. In dai ana so a kawo ƙarshen wannan lamarin, sai sarakuna sun haɗa kai, sai 'yan majalisu sun haɗa kai, sai malamai sun haɗa kai. Wayannan uku idan aka samu matsala, to ba yadda za a duk surutu mu zai tashi ne a tutar babu. Misali ake kawowa kawai na mawaƙi da aka kashe a kudancin Najeriya, amma kalle yadda jihar Lagos ta tashi hankalinta. Sai da mutanen nan da yake su sun san ‘yancinsu, sun san abin da ya kamata, suka fita, suka shiga, suka fita, wanda kisan ma da ake magana zargi ne ma, ba a tabbatar da an yi kisan ko ba a yi ba. Ya mutu ne da kansa aka kashe shi aka yi, zargi ake yi. Amma gwamnatin Lagos bata kwanta ta yi bacci ba, sai da ta je ta haƙo gawan wannan yaro, aka zo aka yi bincike a kanta, sannan mutane suka daina zanga-zanga. Mawaƙansu, samarinsu, duka suka haɗu, har wanda baka tsammani ka gan shi a wannan protest. Amma yanzu mun fito ana magana yan insecurity a arewa, mutane nawa kaga sun fito sun magana cikin celebrities ɗin namu, cikin mawaƙan, cikin malaman, cikin masu fada a jin? Duk wannan hayaniyar da kaga an yi ko duk ya ƙare ne a tutar babu, bata je ko'ina ba. Kar ka yi mamaki ma shugaban ƙasa bai san da wannan ba, kar ka yi mamaki. Saboda haka Ni a matsayina ne da nake ganin cewa zan iya faɗan abin da zan iya faɗa ne, abin da zan iya yi kenan. Bayan wannan kawai abin da zan iya yi sai kuma addu'a. Amma ina gaya muku, wannan maganar da muke cewa addu'a kaɗai ne ita ce magani, muna yaudaran kanmu ne. Ba haka Allah ya faɗa ba, kuma ba haka annabi yayi ba. Idan da addu'a kaɗai ita ce mafita, da annabi bai fita yaƙin Badar ba. Inda ita ce mafita, da ba a fita yaƙin Uhud ba. Inda ita ce mafita, da ba a fita yaƙin Khandaq ba. Inda addu'a ce mafita. Idan da addu'a ce mafita, da Annabi Musa yayi addu'a Allah ya hallaka Fir'auna, da sun koma gida sun yi bacci. Amma me Allah ya ce musu? Qad ujibat da'watukuma fastaqima. Na karɓa addu'an ku, amma ku je ku ci gaba da gwagwarmaya. Saboda haka wannan shine maganar da nake yi. In an ɗauka kuma an ga ya dace, a yi abin da ya dace. Maganar da muke yi, dole idan muna son mafita, dole mu nemi wa kan mafita ta hanyar da ya dace. Sai ka fito ma kana maganar cewa mutane su nuna ma damuwa, sai ka ji wani cewa kai wannan khawarijanci ne a demokuraɗiyya. Ai zanga-zanga ya fita daga tsarin musulunci. Yes, ya fita. Ita ma demokuraɗiyya ta fita daga tsarin musulunci. Me yasa ka ban muka shiga demokuraɗiyyar tuntuni? In dai har hanyar da gwamnati za ta iya gane cewa akwai damuwa ta saurare ku sai ta wannan hanya, to ka gaya me zai hana a yi shi? Sai dai mu matsalan ba mu iya ba ne. Su in sun tashi za su yi shi na hankali da ilimi, amma nan ana tashi ana fara, za ku je ku fara sace-sace, ku fara fashe-fashe. Ba haka ake yi ba? Saboda har yanzu ba mu waye ba, har yanzu da sauran waye mu yan arewa, har yanzu da sauran mu. Ba haka wannan magana ina yin ta, kuma Allah ta'ala muke sa ran sako ya isa. Dole sai an haɗa kai. Mutum ɗaya ba zai iya wannan abin ba. Mutum ɗaya ba zai iya wannan abin ba. Sannan su kuma 'yan ta'addan da suke ta wannan aiki, dole akwai buƙatan wa manya da ya kamata. Akwai mutanen da haikan suna son sulhu su aje makamansu, wallahi akwai su haikan da gaske, su sun shirya su daina wannan kashe-kashen, su aje makamansu. Ta amma me yake faruwa? Akwai wayanda ba sa so su aje makaman nasu. Yanzu nan nake jin muryar wani ɗan ta'adda yana cewa shi yanzu ya daina ya neman kuɗi da kidnapping. Ya ce shi ba abin da ya dame shi, kuɗi ya riga ya samu. Ya ce yanzu kawai batun maganan kisa ne kawai. Da haka idan ya kama mutum bakwai zai kashe uku, zai kashe, idan ya kama mutum 10 zai kashe bakwai. Batun maganan kuɗi ma kar ma a damu. Ana faɗan ta'adda ne ke fitowa yake magana, ya sake a media, ya tura, yana da account da zai iya tura wannan jawabin da ana kallo. Allah muke roƙo ya kawo zaman lafiya a arewa. Mu dai mun faɗa, ko dai a amfani da ta ko kar a yi, mu dai mun san dai cewa wallahi ko gaban Allah muka tsaya, Allah ya san mun faɗa. Ya rage sauran malaman da suka yi shiru ko wani abu makamancin wannan. Shine magana kawai. Amma da za a haɗa kai da malamanmu na arewa da sarakunanmu, kamar yadda matsalar Nijar ɗin nan ta faru, sarakunanmu da malamanmu da 'yan siyasanmu duka aka ɗunguma aka tafi Nijar domin a daidaita tsakanin ECOWAS dawa da gwamnatin Nijar. Ba haka aka yi ba? To me yasa ba za a iya irin wannan tsarin na tafiya domin a je a samu shugaban ƙasa a tattauna da shi ba, a ga ina ne mafita? Yanzu wancan matsalar Nijar ne ya kai wannan? Wallahi bai kai ba. Ina duk malamai da suka tafi zuwa Nijar domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan lamari? Ina sarakunan da suka kama hanya suka tafi? Ina tsofaffin shugabannin ƙasa da suka tafi? Har ma wanda ma ba a aike su ba ba sun tafi. Ina suke? Allah ya kiyaye.
Abu na biyu, wa rida bi qada. Daga ciki abubuwa na biyu wanda mutum zai samu walwala da samun tsira, mutum ya yarda da hukuncin Allah. A yarda da wa? Ka yarda da hukuncin Allah. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta, to ka sa.